Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M Jaba ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. Kada a sha'afa, a cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Farhan baya kula ta, ita ma ba ta kula shi, amma rashin zamansa a gida na damunta, ko ina yake zuwa Allah masani, kuma ba ta gane kansa. Ranar tana zaune dabara ta faɗo mata yanda za ta gane ina yake tafiya. Bayan ya dawo daga gantalinsa na dare ya kwanta bacci, dama ba ta yi bacci ba, tana jiran sa ya dawo. Tana jin ya ajiye wayarsa ta tabbatar ya yi bacci, ta ɗauki wayar ta shiga bayi ta kulle, ta danna power off screen ɗin yayi duhu, ta duba da kyau, sawun zanen hannunsa ya fito, ta zana pattern ɗin da ya zana. Bata cuya ba, tana zarawa sai ga zanen hannun ya fito. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ina masu son koyon Turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin Diploma in Mass Communication? To ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albishir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom, kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa 3 kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 09022803497 ko 08025281388.
Ina kuke ma'abota ɗaukar wankan sukari? Ku fito, ga dama ta samu, don kuwa mashahurin kamfanin nan na DGM Textile and Attire da ya fice wajen kawo muku kaya tsala-tsala, yau ma ya kawo muku ingantattun kaya na zamani.
DGM Textile kamfani ne ɗaya tamkar da dubu, domin kuwa ya shahara wajen kawo muku kaya kala daban-daban kamar irin su shadda, yadi, lace, atamfa, lifaya da dai sauransu.
Za ku iya samun kamfanin DGM Textile and Attire a gidan Baba kan titin IBB, kasuwar Kantin Kwari, ko ku tuntuɓe su akan waɗannan lambar waya kamar haka: 07063474190 ko kuma 09012823967.
Kuna iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok duk akan DGM Textile and Attire.
DGM Textile and Attire, muna maraba da kowa da kowa.
Ta yi sa'ar buɗe wayar, pattern ɗin nasa ba wahala ma. Tana buɗewa ta fara aiki. Farko sai da ta buɗe mai Google account, sannan ta je Play Store ta yi downloading ɗin located, ta mai rijista, dama tana da shi. Tana ɗauko wayanta ta yi sending requesting, ta karɓa, shi kenan ta gama da wannan. Duk inda yake, matuƙar data ɗinsa a kunne take, za ta gan shi, baya buƙatar GPS. GPS located ɗin. Ta shiga SIM ɗinsa, bata samu komai ba. Ta je contact, ba wani number da bata yarda da shi ba, har da searching na sunayen 'yan matansa da ta sani, amma babu. Ta duba WhatsApp ɗinsa, shi ma a kulle yake, kuma da PIN number zai buɗe. Bata wahalar da kanta ba, ta je gallery, ba wasu hotuna daga nashi sai na iyayensa, sai kuma na marigayiya Sahaila, ga sunan sun fi 100. Wani ƙololan baƙin ciki da kishi ya taso mata ganin hotunan da wanda suke tare da wanda take ita kaɗai, amma ba nata ko ɗaya. Kamar ta goge, amma sai ta fasa. Har za ta fita sai ta ga wata folder, sai ta shiga. Akwai wani a ciki, kowanne an rubuta empty. Haka ta yi ta dannawa sai da ta je folder ta 14, sannan ta kai gunda aka rubuta Mrs. Burhan. Ta shiga ciki, hotunanta ne a ciki, daga kan waɗanda ya mata lokacin da ta fara koyon gayu gun yar baka da kuma zuwa ƙauyen da ya yi. Wasu ma ya sa su a cikin frame my heart, wasu kuma ita kaɗai, ita da su highlight ne, amma an yanke su highlight ko Farhana wasu ma bata san da aka ɗauke su ba. Irin Tana zaune ɗin nan tana shirme ko kuma tana surutanta tun kamin ta ƙara wayewa, ga su nan dai kala kala. Mamaki da jin daɗi suka mamaye mata zuciya ganin ya damu da ita. Hatta hotunanta a wayar, sai wani bidiyon ta da ta gani, rawa da suka taɓa yi ita da Farhana a ɗaki suka yi bidiyo, ko ina ya samu oho. Tana tsaka da kallo ta ji yana kwankwaso ƙofar bayi. Tsoro da tashin hankali ne suka tashi. Ta saddakar kawai har za ta danna power off ta kulle wayar, sai ta tsaya ta yi clear ɗin duk abin da ta buɗe, ta bar wayanda ta gani, ta danna power off ta buɗe bayin. Tana jiran ya fara masifa akan me za ta taɓa mai waya, amma ta ga ya shiga bayin bai ma kalle ta ba. Tana ganin haka ta yi sauri ta ajiye masa kayansa. Tana ajiyewa ko hannu bata ɗauke ba alarm ya fara bugawa na sallar asuba. Allah ya so ta, da ya buga tana bayi ai da asirinta ya tono. Ta yi murmushi, yana fitowa ita ma ta shiga ta yi alwala ta yi sallah. Aiki ya sami Ifatu. Duk yinin ranar tana biye da shi a located, duk inda ya je tana biye da shi. Haka ta ta saka mai ido har kwana 3 tana gano guraren da yake zuwa. Kullum tana gano gun da yake yawon dare, hatta gurin da ya yi parking ɗin motarsa ta gane. So za ta fara aiwatar da aikinta a kansa. Farko abin da ta fara yi, ta riga ta gano gun da yake parking kuma ta san lokacin da yake zuwa gurin, sai ta tabbatar yana ofis. Ta kira direba ta ce ya kai mata motar ta gurin ya ajiye. Ta mai kwatance, ya kuwa je ya ajiye. Farhan an kare aiki aka zo gantalin tashin hankali. Abin da ya faɗa kenan lokacin da ya hango motar ta. Ko me ya kawo wannan yarinyar a nan gurin? Ya fara tunanin ko ta zo neman sa ne ya tafi akan ta zo neman sa ne kawai. Bai tsaya bata lokacin sa ba, jikinsa na rawa ya bar gurin. Bayan ta duba ta ga ya je, sai kuma ta ga ya bar gurin, ya nufa hanyar Nasiha Restaurant. Tana ganin haka ta wa direba ɗin su magana akan ya je da sauri ya ɗauko motar. Bayan ya ajiye motar a gida, dama ta yi makalliya kamar wata amarya. Yana dawowa ya ganta kuma ya kalle ta, kwalliyarta ya saka shi zargi. To ina ta je? Meye na yin kwalliya ma? Bata taba masa irin wannan kwalliyar ba. Yana so yana mata magana amma yana tsoro, ya san za ta ce shi ma ya je can ko kuma ta a ina ya ganta. Tunda bai ganta ba, gare ya bari har ya kama ta da kanshi. Haka ya zauna yana ta farfasa har yayi bacci dan bakin ciki. Ranar ko fitar daren bai yi ba. Goben ranar sai bai je gurin ba, daga ofis ya dawo gida. Kuma idan ya dawo sai ya ganta gida zaune ba inda ta je har kwana 3. Ranar na huɗu ya je gurin, tana ganin haka ta tura direba ya je ya yi parking din motar ta daga kan hanya, ta yanda dole dole ya ga motar. Ta zo ta yi kwalliya abinta ta kame. Bayan ya fita hotel din ya ga motar ta, mamaki ya kama shi. Tana kallon duk wani motsinsa a located yana yawo. Hakan ya tabbatar mata da neman ta yake yi a gurin. Ta yi murmushi ya fito wajen gurin ya yi parking yana jiran ta fito. Kusan awa 1 yana jiran ta fito amma bata fito ba, ba ita ba labarinta. Ya gaji, ya riga ya tabbatar da cewa nan gurin ta zo, ya ja motarsa kamar wani mahaukaci. Tana ganin ya bar gurin, dama direba yana gurin, ta mai waya ta ce yayi sauri ya dawo da motar gida. Yayi gudu sosai, Farhan Contrip ya tsare shi a hanya, ga uban go-slow, ya dawo ta fizi, shi kuma direba ta bypass ya biyo. Kafin Farhan ya dawo Tudun Wada, tuni an dawo da motar gida. Yana shigowa gida ya ga motar, yana huci kamar kasa. Tana zaune a falo ta saka fura gaba tana sha. Yana zuwa ya sa kafa ya yi bal da furar gaba ɗaya, ya finciko gashin kanta ya wurga ta saman kujera. Ya zo daidai da ita zai kashe ta da mari. Ta riƙe hannun da ƙarfi ta yi tsaye saman kujerar. "Wallahi idan ka sake ka mare ni, ba mijina ba ne, kowaye kai, sai na rama." A fusace ya ce, "Ke don ubanki, wai ke ina kike zuwa ne da kike yin kwalliya kina fita?" Ta watsa mai harara ta ce, "Uban da ya cancanta na yi wa kwalliya shi nake yi wa." Ya daki iska ya juya yana huci. "Ifat, ni kike yi wa rashin kunya? Me kike zuwa yi a Zaria Hotel? Me kike yi a can?" Tsaki ta masa ta duro daga kujerar ta kama hanyar ɗakin ta. Ya biyo ta. "Kin san Allah, wallahi idan baki magana ba zan iya kashe ki Ifatu, wallahi zan sallamar da rayuwar ki." Tashin hankali, lallai Farhani ya fi Ifatu kishi, har da zancen kisa bala'i. Jin tsoro ta juya ta kalle shi, ta ga yadda yayi wani iri da shi, ta yi sauri ta bi gefensa ta fita, ta bata tsaya ko ina ba sai gidan su Farhan. Tana zuwa ta fada jikin Umma tana kuka. Aka yi ta tambayar ta amma bata amsa ba. Ta kira Farhan ta ce maza maza ya zo, neman sa take yi yanzu yanzu. Umma ta fara tambayar me ya mata haka, duk ta firgice. Shiru yayi ya kasa magana. Umma ta daka mai tsawa ya mata bayanin komai. Tsaki ta yi, "Ruɗaɗɗen banza, wai kai me yake damun ka ne? Ko kunya baka ji? Dan Allah ka Ce ka ga motar ta amma baka ganta ba, kuma ka dawo ka tarar da ita a gida. Haba, wani irin shirme ne wannan? Umma, wallahi har kwalliya fa ta yi. Umma ta ce, to mace a gidan mijinta ba za ta yi kwalliya ba? Idan ba ta yi kwalliya ba, me kake so ta yi? Ka ji shiriritar banza. Kai waye gaya maka haka ake kishi da hauka? Ka bari sai ka tabbatar sannan ka yanke hukuncin. Wai ma kai uban me kake zuwa yi Zaria Hotel da har ka je kai ta ganinta? Ya sosa kai. Ifatu da ta narke jikin Umma ta gano idansa, ta saci kallo ya durƙusar da kai ya ce, Umma, baƙi nake saukewa a gurin. Ta yi tsaki, wallahi ka shiga taitayinka, kada ka ƙara ɗaga mata hankali da haukanka, ka ji na gaya maka. Sannan duk abin da kake yi ka bari sai ka tabbatar sannan ka yanke hukunci. Farhan kam ya rasa bakin magana. Umma ba fahimtarsa za ta yi ba, to nan asiri ne ma zai yi wa kansa idan ya ce zai yi wa Umma bayani har ta gane. Aka ce ta tashi ta bi shi, ta saka kuka, ita ba za ta je ba. Dole Umma ta ce ya tafi, gobe ya dawo ya tafi da ita. Na gaya muku Iffatu fa ta ji tsoro matuƙa, ta ji zai kai ta lahira. Farhan kuwa zaune ya kwana yana ta tunani tunani kamar ya haɗiye rai ya mutu don baƙin ciki. Ya janyo wayarsa ya buɗe hotunan da yake ta kalla. Tabbas ya san yana son Iffatu. Babban abin da yake damunsa idan ya tuna wace ce ita, 'yar aikinsa ce fa. Wannan gani da yake mata har kullum shi yake sa baya daraja ta, amma ya san yana son ta. Babban dalilin da yasa ya ƙara aminta da auren Suhaila dan sun yi kama da Iffatu. Haka dai ya ta murgine murgine a gado kamar an zuba lemo, sai zagaye yake yana juyi. Wata zuciyar ta ce, idan ma 'yar aikin ka ce, ai matar ka ce, yanzu ya kamata ka bata hakkinta na matarka. Ƙarshe ya tafi akan Ifat ba za ta taɓa aikata abin da yake tunani ba. Zai yi magana da direba ɗin ya ji gaskiyar magana. Ni dai Jaba ban taɓa tunanin Farhan yana son Ifat haka ba sai yau. Ashe shi ma ya kamu babu labari. Haka gadon ya masa faɗi, ya saba da kwanciya tare da ita, ko da ba abin da suka yi, amma yana jin ƙamshin jikinta, yana jin daɗi, amma yau babu. Tun ƙarfe 8 ya je ɗauko ta. Umma ta ce sai ya dawo ofis sannan ya zo ya ɗauke ta. Yinin ranar dai bai gane komai ba, gashi nan sai a hankali. Har ya taso daga ofis ya zo, Umma ta musu faɗa musamman shi, sannan suka tafi. Ifatu dai ta ji tsoro fa, yadda ya mata ya firgita ta ba kaɗan ba, amma bata nuna masa ba. So ta yanke shawarar ba za ta ƙara kai motar ta gurin ba. Ifatu kura ga tsoro ga rashin kunya. Farhan ma haka bai ƙara zuwa Zaria Hotel ba. Bayan ya yi bincike ya gano shiriri ta, dariya kawai ya yi. Lallai wannan yarinyar akwai rigima, yanzu ta saka masa ido sosai. A lokacin tana yawan ganin yana zuwa wani guri, so abin da ta fara yi shine ta samu mai adaidaita sau ta yi mishi bayani, ta ce kawai ya bi shi na kwana 2 ya ga mai yake yi a gurin. Ai kuwa an kawo mata labari wata yarinya yake ɗauka gurin, ta sa aka duba mata gidan su yarinyar da komai nata. Ta riga ta shirya abin da za ta mata, ta kiyaye lokacin da yake sauke ta ya wuce. Ta sami almajirai su biyar, ta ce aiki za su mata. Farhan na sauke ta, ta riga ta tare mata hanya, ta sa yara suka tare ta har ta fara zakin. Ifat ta zo ta wanke ta da mari, ta ce wa waɗannan almajiran sun fi ki daraja, yar iskar yarinya. Mamaki ya cika ta. Haka dai Ifat ta ce ta shiga wani kangon gida za su yi aiki. Ta turje, sai ta sa almajiran nan suka ɗauke ta cikin kangon gidan. Ta so ta yi taurin kai, sai ta gabata da mafita illa miƙa wuya. Bayan sun shiga, Ifatu ta zauna saman wani bulo, ta bata almakashi, ta ce ta yanke gashin kanta. Ta fara gaddama, Ifatu ta ƙara wanke ta da wani mari sai da bakinta ya fashe da jini. Ba shiri yarinyar ta karɓa ta aske yadda za ta iya. Ta ce bai mata hakan ba, ta sa reza ta mata kwalkwabo. Almajirai suka yi ta dariya. Ni ma Jaba dai na dara, mace ba gashi ba ta yi ba. Bayan ta mata kwalkwabo ta ce sauran abu biyu kuma. Matar ta fara kuka tana ta taimake ta. Ifatu ta ce ta rufa wa kanta asiri, ta bari su yi aikin su, idan ba haka ba za ta ƙara mata wani punishment ɗin. Mata kuwa sai kuka take tana roƙon Ifatu ta yi haƙuri, amma ina, Ifatu ko kallon ba ta yi ba. Ta sa almajirai suka danne mata ita, ta mata bille guda biyu a fuska, sannan ta fito da bulalar da ta zane ta, sai da ita kanta ta gaji da dukan nata sannan ta haƙura ta bar ta. Ta ce idan an tambaye ki waye miki wannan aiki, ki ce Ifatu ce ko kuma ki ce Mrs. Farhan. Ta fita ta bar ta nan tana kuka. Yarinya ta ji jiki matuƙa, sai kuma take jin babban baƙin cikin ta, billen da ma ta mata gashi zai fito, sannan gashi nan gaba amma billen zai fito bata har abada. Ta fara tunanin wace ce ita Mrs. Farhan kuma, wai ma da wani dalili ta min haka.
Haka ta gaji ta rarrafa ta je gidansu tana kuka. Nan Ifat ya yi sanyi. Farhan na dawowa ta kalle shi ta kwashe da dariya. Ya juya ya kalle ta ya ce, "Lafiya?" Ta wani ɗaga ido alamar dawa kake, ce ya san tabbas akwai abin da ta aikata take dariya, sai dai ba zai kula ba. Ifata haka ta riƙa bin Farhan da located sai da ta yi wa 'yan matan shi shida aski har da su Ramsey. Ko ina Hafsat take oho, ta so ta aske kan Hafsat amma ta mata bille, amma bata same ta ba. To masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa, ma a cikin shiri na gaba.